Assalamu alaikum, barka da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Hottest Android Apps, watan zafafan application da muke kawo muku su wanda ya kamata a ce duk wani mai aiki da Android ya san su. To a yau dai mun kawo muku wani application wanda ake kiran shi Find My Device. Shi ana amfani da shi wajen tracking ɗin wayarka. Yanzu misali kamar ka ajiye wayarka a wani waje ka rasa inda take, to ko kuma misali wani ya ɗauke ma wayanka, ko kuma misali wani ya sace ma wayanka dai haka dai makamantin irin wannan, ko ta faɗi kana tafiya. To abin da za ka yi da farko shine za ka je ka samu wayar abokinka. In ka samu wayar abokinka, za ka je ka buɗe Play Store nashi, ka sa data, sai ka buɗe Play Store nashi. In ka buɗe Play Store, sai ka zo ka yi searching, sai ka rubuta Find My Phone. Ka rubuta Find My Phone. To anan dai gashi na application ɗin za ka gan shi, wannan shine application ɗin gashi anan dai gashi already na riga na yi downloading ɗin shi, gashi Google Find My Devices. To wannan shine application. Yanzu in nayi haka na buɗe shi daga nan, to idan na buɗe shi haka zai nuna mun gashi wannan shine email ɗin da nake using da shi. In kuma ina so in continue as wannan email ɗin, to kuma ya zama zaka shiga da nashi kenan. To amma in zaka duba naka, sign as guest. To abin da zaka yi, yawwa, yanzu haka mun shiga wannan sign as guest, bari ya buɗe mu gani. Yawwa, to zai nuno maka sa email ɗinka na kan wancan wayarka wanda kake using da shi. To yanzu bari misali, bari mu gwada sa wani email a nan wajen. Bari mu sa gashi muna sa email ɗin yanzu haka. Yawwa, don kai haka sai ka danna next. In ka danna zai nuna maka sa password. To a shi wannan password ɗin da zaka sa, ka jera password ɗinka kamar haka. To bayan ka jera password ɗinka haka, yawwa, kaga bayan ka jera password ɗinka zai nuno ma inda yanzu haka mun yi tracking ɗin wata waya ne. Ita wannan wayan gashi nan ta nuna mana ga sunan wayan, ga yawan cajin ta, sannan kuma ga shi tana stay safe, sannan ga shi dai wannan duka ga abunan ɗin location ɗin da wayan take. Kaga ta nuna mana. Bari mu ga location ɗin ina ne. Zaka na ɗan zooming ɗin shi da hannu. Yawwa, to kaga dai location ɗin in ka biyo a Najeriya take, a Najeriya ma a Yobe, tana Yobe ma tana Potiskum. To sai ka buɗe, kana buɗewa haka, kana tafiya yana shigo da kai Potiskum, yana shigo da kai. Yanzu muna ina? Muna nan Potiskum na faɗa. To mu je muna tafiya. To haka haka za ka yi ta yi, kana zooming, kana zooming, kana zooming haka har za ta kawo ma, ta nuna ma inda wayan take. Sannan haka har in kana tafiya ma da wayan a hannunka, wayan da kake tracking ɗin da ita, kana tafiya da ita a hannunka, sannan kuma kana tafiya da ita a hannunka kana amfani, misali dai yanzu haka kana tafiya da ita a hannunka, to shi ma za ka ga har shi wannan location ɗin yana canzawa, yana komawa inda wancan wayar take. To sannan banda nan ga wasu abubuwa ana a ƙasa, za ga play sound. To play sound wannan shine inda za ka kunna wani ringing. Yanzu ko wayan ka ajiye ta ne sai ka rasa inda take a cikin ɗaki, in ka shiga application ɗin sai ka danna play sound. Kana danna play sound haka, to kawai wayan za ta yi ƙara. To haka shi kuma in har ya kasance wayarka a wajen wani take, ka danna wannan play sound ɗin, Ta yi wannan ƙarar, to bayan da za a iya kashe in ba kai ka kashe ba. To kaga kenan ko da kuna zaune ne wani ya sace wayan a tsakanin kuna zaune, to a cikin kunnan in kai play sound ɗin nan, ko kashe wayan ko a kashe take, sai ta yi wannan play sound ɗin. To shine amfanin wannan. Shi kuma wannan secure, ko da tana hannun wancan mutumin wanda ya ɗauke ma wayan naka, to za ka iya amfani da secure device. Shi wannan secure device za ka shiga, gashi nan zai nuna ma wasu abubuwa da za ka cika. Kana cikawa haka sai ka sa numban wayarka, kana sawa kawai already zai ce ma to yanzu secure device, sai ka canza security kawai. Kana canza security kuma shikenan, shi duk yanda zai iya buɗe, in ma bata security ne, in ka danna wannan ka sa ta security, duk yanda zai buɗe to bai san me ka sa ba, bayan da za a iya buɗe. To haka shi kuma wannan erase device. Shi wannan erase device ana amfani da shi kamar da wani document ɗinka na sirri akan waya, document ɗinka irin wanda baka so kowa ya gani, kuma gashi an sace wayan, gashi abubuwan ka ne masu amfani wanda in yayi zai tona ma asiri wasu abubuwa dai haka. To abin da za ka yi, sai ka danna erase device. Kana wannan erase ɗin nan, duka abubuwan kan wayan duka zai gogu gaba ɗaya ta wajen shi, ba zai san ya zai iya samu wannan information naka ba. Ko kana tunanin da wani account naka na banki. Yawwa, to kaga yanzu duka komai naka zaka iya samu, zaka goge, sannan wasu zaka sa ta security. To haka har zaka bibiyi wannan ɓarawon ka je ka kama shi a inda yake. To wannan shine amfanin wannan application ɗin. Sannan kuma to jawabinmu na ƙarshe shine, kaga dai babu yanda za a yi kan wayanka ba email, ba ka ɗora mata email ba, ka yi tunanin wai in ka yi tracking ɗin wayanka za ka same ta, gaskiya ba za ka samu ba. Kuma kada ka yi tunanin cewa in ka ɗora email ɗinka a kan waya, shi fa ɓarawo in ya ɗauki waya to gaba ɗaya hankalin shi a tashe. Ba yanda za a yi tunanin cewa ya za a yi ya je ya goge wannan email ɗin. To ko da ya goge wannan email ɗin, in har email ɗin ba a ɗora shi akan wata waya ba, to fa in kai searching dole zai nuna ma inda wayan yake. To kaga kenan a nan ya zama wajibi a ce dole in har kana using Android phone ko iPhones ko Apple abunan Apple mobile, to dole ne sai ka buɗe Gmail naka ka ɗora shi akan wannan wayan naka. Saboda in case in muka duba ko nan YouTube in zaka buɗe a wayarka, bayan da za a yi ya buɗe YouTube ma sai da wannan email ɗin. Ita kanta Play Store ɗin ma ba za ta buɗu ba bare ka yi downloading sai ka ɗora mata wannan email akan waya. To kaga kenan ya zama dole ne email sai an yi amfani da shi wajen. To dai wannan mun samu application ɗin nan ne daga kamfanin Google, suka yi ƙoƙari suka yi creating ɗin wannan application ɗin. In kun san kamfanin Google babban kamfani ne gaskiya a duniya, wanda za a ce duk wani aiki harka na software, to gaskiya Google su ne a gaba. To dai sun kawo mana wannan application ɗin. To ina ga dai a yau dai wannan shine application ɗinmu da muka yi ɗan tattauna a kan shi. To insha Allahu a gaba za mu kawo muku wani application wanda ya fi wannan amfani ma. Insha Allahu ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu na Hottest Android Apps.